Fa ana dai wata ga wata. Sakamakon barin wuta da kuma ragargazan da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da yau kasuwar kuma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Hakan dai ya sa Bello Turji Kacalla ya bayyana akan cewa tabbas a shirye yake domin tuba da kuma mika makamansa zuwa gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda bayanan ya fito daga bakin hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa, a yayin da tattauna da gidan jaridar Channel TV. A kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda Dogon Gide ya fusata ya sake sako wani bidiyo yayin da ya kashe yaran 'yan ta'adda Musa, inda ya kashe sama da mutane 20 da kuma ƙwace tarin makaman nasu. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, muna daidai tambaya a gare ku: shin kuna goyon bayan a yi sulhu da kasuwar gwamnati ɗan bindiga Bello Turji Kacalla? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan akan Bello Turji Kacalla ya ajiye makamansa, ko kuma a ba kwa goyon bayan a yi sulhu, kuma kazalika ba kwa goyon bayan a yafe wa Bello Turji? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na kuma na ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin da kuma sauraron rahotannin. Bari dai mu fara sako muku bidiyon kasuwar goma dan bindigan wato Dogon Gide da kuma irin kalaman da yake faɗa, sannan daga bisani kuma mu sako muku na kasuwar goma dan bindigan wato Turji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، to insha Allah ta'ala ga kayayyakin Malam Sadiku da izinin Allah ta'ala wanda suka zo suka kwanta ma Dogoje da mutanensa da izinin Allah ta'ala.
Allahu Akbar.
Sun zo sun yi kamin a hanya domin su cutar da mu. To Malam Sadiku, ka sani mutum ɗaya mu ma ya samu rauni, babu wanda Allah ya karɓa. Kai kuma ga mutanenka da yake baka riƙe Allah ba, ga bindiga 10 mun kwasa da ɗiya RPG, sannan kuma da kayayyaki da wayoyi da shibbai da izinin Allah ta'ala. Ga ID card ɗin mun kama da izinin Allah ta'ala, mun gane ne daga cikin gwamnatin Najeriya ne wasu suka kafa ku domin ku cutar da mu. To ba za ku iya ba. Ku sani inni ni ɗin Dogoje, inni ishudullah wa ashadu inni bari'un mimma tushriku min dunihi fakiduni jami'an summa la tunziru inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbakum. Ku sani wallahi tallahi ba za ku iya ba. Kun zo kuna ma mutane ƙarya, ku she jihadi, kuna kashe mutane bayin Allah. To ga ID card ɗin naku da izinin Allah ta'ala. Kuna cutan mutane, ku koro shanun bayin Allah, ku je ku bi kuna ku satama wannan ka ku ruɗe ƙasa, ku she jihadi kuke. To ƙarya kuke, Allah ta'ala to na asirin ku. Ashe da ku ɗan ƙungiya ne, ba mu gane ba.
Suna kashe hadda mata.
Kun zo kuna kashe mata da yara.
Ana binne matalakawa.
Ku binne matalakawa bam. Ku ta kashe. Ku zo ku ta shuta. Ga kayayyakin da kuka zo kuka yi shokin da muka zo. Ga biredi da kuka kwakwasa duka ga. To ku sani mu din muna tare da balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Insha Allah ta'ala mu ba ruwan mu, duk wanda ya taso kenan ya ce zalunci zai ko zai yaudare mu, zai shi amana mu, to Allah ta'ala zai rusa shi da izinin Allah ta'ala. To ku tuba, wallahi ku sani ba za ku iya ba da izinin Allah ta'ala. Duk wani kuma munafuki wanda yake goya maku baya, ku sani insha Allah ta'ala a dajin na a ko ina in dai bai tuba ba, to da izinin Allah ta'ala sai Allah ta'ala ya azamu a kansa, sai Allah ta'ala ya haɗa shi da kututturai da izinin Allah ta'ala. Ya sani kowa wallahi ya janye ya tuba. Ba yau ne aka saba yi yunkuri a cutar da mu Allah ta'ala bai kaddara ba, to ba za ku iya ba. Wallahi Allah muka sa gaba, kuma ba zalunci muka sa gaba, na Allah muke ba ruwanmu da kowa. Kuma duk wanda ya taso ce zai cutar da mu, to ƙarya yake, sai Allah ya rusar da shi da izinin Allah ta'ala. Akwai wanda suka gabata da yawa tun kafin ku. To wannan dai shine insha Allah ta'ala. Sannan kuma ga mutane ba wanda suka yi rauni, mutum ɗaya ne ya rauni. Ga 20 ne da izinin Allah ta'ala, ga bindiga 10 wanda muka ɗauka kenan insha Allah ta'ala da sauran kayan shi. To ku tuba kenan wannan insha Allah, wannan shine da izinin Allah ta'ala.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da Dogo Gide, wato kasuwar goma ɗan bindigan da ya jima yana addabar al'umma, kun da ya ji irin kalaman da ya faɗa. Ba kuma ta ba Dogo Gide shine a kwanakin baya a yankin jihar Kaduna suka ɓaro wani jirgin saman ƙasar ta Najeriya, inda suka kashe akalla sama da sojoji 25. Kuma a hakan gwamnati na jihar Kaduna ta yi sulhu kenan da 'yan bindiga a yankin Birnin Gwari. Haka kuma zalika dai kasuwar gwamnati ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla yana shirin da ya miƙa makamansa ga jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya. Babban hafshin tsaron ƙasar ta Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya yi magana kan matsin lambar da sojoji suka yi wa Bello Turji. Babban hafshin tsaron ya bayyana cewa tuntirin shugaban 'yan ta'adda Bello Turji ya nuna shirinsa na miƙa wuya ga jami'an tsaro. Janar Christopher Musa ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da tashar Channel TV akan irin nasarori da suke samu. Babban hafshin tsaron ya bayyana cewa dakarun sojoji sun kawar da mataimakin Bello Turji da wasu manyan kwamandojinsa. Janar Christopher Musa ya ce hakan ya sanya Bello Turji ya rabu da mafi yawan mutanen da ke ƙarƙashinsa, wanda hakan ke nuna alamar cewa yana da niyyar ajiye makamai. Ya ce su 'yan ta'adda suna cikin ƙauyuka, mutane suna ganin su, don haka wani lokaci yana kai kamar awa 2 bayan sun gan su kafin a samu labari. Don haka lokacin da aka samu labarin, kafin kai wani abu, 'yan ta'addan sun bi gurin. Amma zan gaya muku, mun kawar da mataimakinsa na biyu, mun kawar da mafi yawan kwamandojinsa. Yanzu haka an tilasta masa sakin mafi yawan mutanen da ke karkashinsa. Zan gaya muku cewa kwanan nan ya fara cewa baya son komai, ya shirya miƙa wuya. Da batun cewa Bello Turji yana da niyyar miƙa wuya, babban hafsin tsaron ya jaddada cewa bai kamata a bar duk wanda ya kashe mutanen da ba ji ba su gani ba, ya zama dole a kawo ƙarshen sa. Ya ce muna son kawar da kowa, duk wanda ya yi kisan kai ya kamata ya fuskanci hukunci irin su, bai kamata a bari su ci gaba da rayuwa a al'umma ba. Ranar Laraba ne dai kutan tsaro ta ƙasa ta ce sojojin rundunar Operation Hadarin Daji sun kawar da mataimakin Bello Turji mai suna Aminu Kanawa. Wato dai Aminu Kanawa ya kasance yana ɗaya daga cikin babban yaron kasuwar kuma ɗan bandigan Bello Turji yayin da ya sheka zuwa Barzahu. Wata sanarwa da daraktan watsa labarai na rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya Edward Buba ya fitar, ya ce sojojin sun raunata wasu na kusa da shugaban 'yan ta'addan, ciki har da Doso, ganin Bello Turji da kuma ɗan Bakwalo. Dukansu dai sun bakunci lahira, wato dai an kashe ɗan Bakwalo. Edward Buba ya ce sojojin sun kawar da wasu manyan kwamandojin Bello Turji da suka hada da Abu Ɗan Shehu, Jabbi Dogo, Ɗan Kane, Basiru Yalo, Kabiru Gebe da Bello Buba da ɗan Inna Ƙawan Saniya ya fi Bahaushe da dai sauransu. Da dai halin da ake ciki dai, Bello Turji yana ci gaba ne da kwasan kashinsa a hannu. Sai dai kuma shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Murtala Bello Asada ya bayyana kan cewa ƙarya ne, babu wani ɗan kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla da aka kashe. Fitattun malamin musuluncin Sheikh Murtala Bello Asada ya yi magana kan labarin kisan ɗan Bello Turji da ake yaɗawa. Malamin ya wasanta rahoton da ke cewa an kashe ɗan Bello Turji, inda ya ce ba gaskiya ba ne. Ya ce yana raye kuma yana cikin yankin Bawa a bakin iyakan Nijar. Ya ce tun kafin farmakin da aka kai, Turji ya samu labari ya tsere da kayansa daga inda ake zaton yana nan. Wannan na zuwa ne bayan rahoton cewa rundunar sojoji ta nasarar hallaka matayen Turji da kuma ɗansa. Da shahararren malamin ya karyata kan cewa ɗan babban Bello Turji bai kai shekarun da sojoji suke magana ba. Sheikh Asada inda ya bayyana hakan a cikin wani Facebook. Sheikh Asada ya faɗi haka a cikin wani rubutu da kuma bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Alhamis, inda ya karyata hakan cewa tabbas babu wani ɗan Bello Turji da sojoji suka kashe. A cikin rubutun shehin malamin ya musanta labarin kisan ɗan Bello Turji, inda ya ce ɗan ta'addan ba shi da ɗa kamar haka. Ya ce uwar gidan ɗan ta'addan ba ta da babban yaro kamar wanda ake yaɗawa, inda ya ce farfaganda ce. Maganar kisan ɗan Bello Turji farfaganda ce. 'Yan siyasa duk akwai mutanen kirki da suka faɗa, sai dai mu ce sun yi kuskure irin na ɗan adam. Dalili shine uwar gidan Bello Turji ba ta da ɗa da ya kai shekara 10 saboda bai wuce shekara 15 da yin aure ba. Shi ma kansa Bello Turjin bai fi shekaru 35 a duniya ba. Maganar an kashe ɗansa kawai wannan ƙanzon ƙoyagge ne da kuma shaɗi faɗi. Da malamin ya fito sai tabbas ya zama dole a yaba wa sojojin Najeriya a bisa irin ƙoƙarin da suke samu Amma fa har sojoji sai sun ƙara ci gaba da ƙara zage dantse, domin har yanzu dai akwai masu taimakawa 'yan bindiga a cikin garuruwa da kuma wasu a cikin 'yan siyasa masu ba 'yan bindigan bayanan sirri. Kuma malamin ya bayyana akan cewa tun kafin a kai harin, Bello Turji ya tattara inasa inasa ya tsere domin ya samu labarin za kawo wannan farmakin. Maganan an ji muryarsa yana neman tuba da kuma kira a kawo masa ɗauki, malamin ya ce wannan duk ƙazan ƙurege ne, inda tabbacin da gaske ne kamata a ce a bayyana gidan jaridu al'umma su ji irin lokacin da Bello Turji yake wannan kalam.